Rasha dai ta yi shiri tsaf don fara ɗaukar mataki, a inda ta ayyana cewa dukkan wasu sojoji 'yan ƙasashen waje wanda suke cikin ƙasar Ukraine za su fara fuskantar munanan hare-hare a kansu. Watan zai fara kai musu munanan hare-hare, dukkan wasu sojoji 'yan ƙasashen waje wanda suke cikin ƙasar Ukraine zai fara ɗaukar mataki a kansu. Ina tunanin sojojin da suke cikin ƙasar Ukraine kuma 'yan ƙasan waje ne, ba za su wuce 'yan ƙungiyar NATO ba. Su ne nan ma a cikin wannan ƙasan. Inda ya ce zai fara ɗaukar tsauraran mataki a kansu, zai fara kai musu munanan hare-hare a duk inda suke zaune, a base ɗinsu da inda suke zaune. Wannan ya tabbatar da cewa Rasha fa ba da Ukraine kai take aiki ba, da Ukraine kawai take yaƙi ba. Rasha da ƙungiyar Turawa suke faɗa gabaki ɗaya, ko in ce muku da ƙungiyar NATO take faɗa gaba ɗaya, har da Amurka a ciki. Wanda inda a ce da Ukraine Rasha take faɗa, wallahi Rasha ba za ta kai watanni ba ta gama da Ukraine gabaki ɗayanta. Amma da yake duk da ƙasashen Turawa ne gabaki ɗaya, ƙasashe guda nawa suka taru, amma gaba ɗaya sun kasa ma Rasha komai. Sun kasa komai. Inda Rasha ta lalata a Ukraine kawai, Ukraine ta koma kaman me zan muku kwatance da ita, kamar irin yadda Gaza take, yadda aka mai da Gaza haka aka mai da Ukraine. City inda aka bar ma Ukraine ɗan kaɗan ne a ciki, wanda da Rasha ta mai da hankali tana son ma ta murƙushe gabaki ɗaya wannan ƙasar, da ta murƙushe. Amma da yake yaƙi da gwamnati ake yi, ba da mutanen gari ake ba, da sojoji ake yi, ba da fararen hula ake yi ba. To da aka rushe gidajensu ko musu ko hare-hare kansu, wannan ya saba dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ina tunanin shine dalilin da yasa Rasha take ɗaga musu kafa. Amma da a ce su mutanen nan mutanen kirki ne, ko da an ce da a ce tsakani da Allah suke faɗan nan, me yasa ba su je an yi faɗa a ƙasan su ba? Suka tattago rigimar suka kawo ƙasan wasu, aka lalata ƙasan wasu. Su ƙasan su na nan cikin annashuwa da kwanciyar hankali, ba abin da ke faruwa a cikin ƙasan su. Mutane ma shiga suke ƙasashen su suna hotuna, ana selfie, ana zuwa hutu, holiday da makarantu da sauransu ake zuwa a je a karatu a ƙasan su. Amma an yi rugudugu da ƙasar Ukraine. Ban taɓa ganin shugaban ƙasan da ya kasa tunani, ya kasa gane gaskiya ba, shine kaman wannan Zelensky ɗin nan. Bayan da za a yi kuma da ƙasa na filin yaƙi, kowace ƙasa ta taso da ƙasanta ta kawo makamai ta jibgi da sojojinsu su jibgi a ƙasa na, a ta faɗa da ƙasar Rasha. Ba zan yadda ba yi. Kuma a kai hari ƙasan ku kawai, in ba idan da gaske ne abin. Ku shiga, in za ku kai ma Rasha hari, ku kai hari daga ƙasan ku, ba daga ƙasa na ba. Yawwa, ku kai hari daga ƙasan ku, yanda in Rasha za ta mai da martani sai ta mai da a ƙasan ku, ba a ƙasa na ba. Ni na yadda in na kai ma Rasha hari da ta ƙasa na, to ni ma a kawo min, amma kuma ku kai ta ƙasan ku. Wannan shine magana. Amma an yi rugurugu da ƙasanka, kana nan kana ta shirme, ka yi shiru, wai kai ana taimaka maka aka ce Rasha da yaƙi. To ko giyan wake ka sha an gaya ma za ka iya cin Rasha da yaƙi ne? Ko giyan wake ka sha ba za ka iya cin Rasha da yaƙi ba. Ba kai ba, inda da hankali a jikinka da ka gane ƙasashe guda nawa suka taru, shekara nawa an kasa cin Rasha da yaƙi, har yanzu an kasa, ba abin da kai mata. Kai, a kashi 100 har yanzu ba ku ci rabin kashi ba. Kai, a kasa kashi ɗaya kashi 10, ba ku ci kashi ɗaya ba a yaƙi da Rasha da kuka yi. A kashi 100 a cire kashi ɗaya, kashi ɗaya a kasa shi 10, ba ku ci kashi ɗaya ba. Ƙasashe nawa kuka taru mata? Duka ƙasashen NATO sun taru mata, su taimaka muku da sojoji, su taimaka muku da makamai, su taimaka muku da kuɗi, su taimaka muku da shawara, su turo sojojinsu su a kai hare-haren Rasha, an kasa komai. Kai. Watakan ƙasan Denmark ta ba ma jami'an tsaron ƙasanta cikakken ikon kai hari a duk lokacin da ƙasar America ta ce za ta taka kafa a cikin Greenland. Wanda Greenland yana cikin ƙasar Denmark ne, wanda ƙasar America Donald Trump ke neman ya ƙwace wannan yankin ta dawo ƙarƙashin America. Wanda ƙasashe da yawa na Turawa sun fito sun ƙalubalanci wannan abin, sun nuna cewa kar America ta kuskura ta yi yunkurin cewa za ta ƙwace wannan Greenland ɗin nan, saboda mallakin ƙasar Denmark ne. Wanda yanzu haka Denmark dai ta riga ta ba ma jami'an ƙasanta, ta riga ta ba su oda cewa da zaran ƙasar America ta sa kafa a wannan gurin, kawai su buɗe musu wuta, ba maganan jiran jira kawai. To kun ga inda ake kenan. Irin wannan yaren ne ƙasar America take ji, ba yaren masayin wuta ba. Ta tabbatar da cewa da zaran ta ga in kun yi za ku yi mata, to za ta yi kam. Amma in ta ga alamun cewa ku latsi ne, to ba za ta ji wannan abin ba. Yanzu dai Denmark ta riga ta ba da odan a buɗe ma jami'an ƙasar America wuta kawai idan dai suka sa kafa a wannan Greenland ɗin, kawai su buɗe wuta, ba maganan jira jira ko sasanci ko wani abu. Daidai kenan.